Assalamu alaikum. Jibi Litinin Allah ya kai mu, ita ce rana ta takwas, ana kiranta yawmut tarwiya, wadda bayanta sai yawmu Arafa, bayanta sai yawmul Eid, yawmul Adha, bayan wannan ranar sai ayyamut tashrik as-salasa. Wannan ranaku ne da duk tsawon shekara ba rana ta kai falala da darajar su, saboda Allah ta'ala yana haɗa ayyuka daban-daban na ibada wanda ba su haɗuwa in ba a wannan ranar ba. Muna iya azumi duk sanda muka ga dama, muna iya sallah duk sanda muka ga dama, muna iya dawafi duk sanda muka ga dama, amma ba mu jifan jamarat, ba mu jifan jamarat sai a waɗannan kwanuka, ba mu tsayin Arafa sai a waɗannan kwanuka, ba mu yankan layya da hadaya da fidiya. Saboda haka ibadu ne suka taru a wurin suka sa ranaku suka yi daraja. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanuka da Allah ya fi son ibada kamar waɗannan kwanuka. Don haka wanda Allah ya kawo shi aikin hajji, daga ranar tarwiya zai fara harama. Kuma za mu yi harama ne a nan cikin Makka a masaukan da muke, ba sai mun tafi masallaci ba. Za mu yi wanka, mu yi askin gashin cikin jiki, mu shafa turare ga jiki, mu cire kumba, sannan mu fita. In mun hau mota sai mu yi talbiya, mu ce labbaik Allahumma hajjan, kuma Allah na yi niyyar aikin hajji. To daga nan kuma Alhaji zai fara talbiya, ya ta ambaton Allah. In ka je Mina, ambaton Allah. In kana Arafat, ambaton Allah. In ka sauka Muzdalifa, ambaton Allah. Wurin jifa, ambaton Allah. Dawafi, ambaton Allah. Sa'ayi. Babban makasudin aikin hajji shine ambaci Allah. Yanzu misali muka ɗauki jifa kaɗai da muke yi, alhazai sama da miliyan 2, kowa zai jifa dutse 70 in ya yi ta'akhiri, zai jifa 49 in bai ta'akhiri ba. In ka tara wannan za ka isko ɗaruruwan miliyoyin kabbarori da ake. Zaka ba duwatsun ne muradi ba, ibadar da ake. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ci more waɗannan kwanukan, mu yi ta ambaton Allah a cikin su. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.